Mun yi matuƙar farin ciki da aka ce har an kwashe shekaru 2 ba tare da samun ɓullar cutar ba. Amma kuma ba mu ji daɗi ba da aka ce an samu wasu yara biyu ɗauke da cutar a yankin tafkin Chadi a arewa maso gabashin Najeriya. Yanzu mun dukufa ne wajen ganin cewa an aika da rigakafin cutar ta yadda yara da dama za su samu, saboda zamanto babu wani yaro mai ɗauke da cutar. Ina da ƙwarin gwiwa cewa za mu iya, amma yanzu muna ƙoƙarin tattara bayanai daga yankin da cutar ta ɓulla saboda kada mu kuma samun aukuwar hakan a gaba. Abin farin cikin shine yaƙin da ake da cutar ta polio har yanzu ana kai. A baya can fa Najeriya ce ke da kusan rabin yawan mutanen da ke ɗauke da cutar a duniya. Har ma mutane suna cewa ta ina za mu fara tunkarar wannan matsala. Idan muka duba can yankin arewacin Najeriya, akwai matsaloli a fannin kiwon lafiya, amma idan muka kawar da irin waɗannan da suke bulla nan da can, to za mu shawo kan cutar baki ɗaya.